To sai ya tambaye shi, ina mutane, ina sauran jama'a suke, ina sauran rundunar mayaka? Sai aka ce ai sun yi gaba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga Abu Qatada, sun yi saɓani tsakaninsu. Waɗansu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaba, waɗansu suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baya. Sai ce idan suka ba Abubakar da Umar za su shirya. Ba sa tare da shi. Ya ce in yuti'u Ababakrin wa Umar yarshudu. Sai ya ce to ga abin da Abubakar da Umar suka gaya musu, suka ce ba zai yiwu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba ya bar ku a baya, ya wuce gaba ya nemi ruwa, dan sun zo ne lokacin nan ana tsananin rashin ruwa, ba ruwa. Ya ce ba zai wuce ba ya wuce gaba wajen neman ruwa ya bar ku a baya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana baya, kar ku yi gaba. To shine ya ce in suka ba Abubakar da Umar za su shirya, domin da sun yi gaba ba su bi shawara Abubakar da Umar ba, da idan suka yi gaba za su halaka, dan ba ruwa, ba inda za su samu ruwa, za su halaka. Amma yake in suka ba Abubakar da Umar za su shirya. Da suka dakata suka ba Abubakar da Umar, sai suka koma suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ko suka haɗu da shi. Da suka haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam, wannan yar butar ruwan ita ce mu'jiza ta bayyana, aka sha ruwa, aka yi alwala, aka yi guzuri. Bayan babu ruwa tare da su a wajen, babu ruwa, kaga sun tsira. To shi yasa idan aka samu saɓani tsakanin sahabbai a fiqhu, Maliku sai ya duba abinda Abubakar da Umar suke akai sai ya zaɓe shi, da shi yake tarji, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yuti'u Ababakar wa Umar yarshudu, in suka ba Abubakar da Umar za su shirya. To wannan shaida ce gare su ridwanullahi alaihim, da kuma kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya tsaya da ya tsaya akan Sayyidina Umar lokacin da ya rasu, yake cewa na kasance ina ƙauna cewa Allah zai haɗa ka tare da sahabbanka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, domin sau da yawa nakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga ni da Abubakar da Umar, na fito ni da Abubakar da Umar. Saboda haka ina ƙauna Allah zai haɗa ka tare da sahabbanka, wato tare da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya masa Sayyidina Umar lokacin da ya rasu, tun kafin a binne shi yake gaya masa wannan magana. To shi yasa ne ya kasance Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ba wanda zai fifita ni akan Abubakar da Umar face na yi masa haddi, haddin wanda ya kazafi bulala 80, bulala 80, saboda abin da ya sani na shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan sahabbai. To sai kuma irin shaidar da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ɗaiɗaikun sahabbai, wanda ya musu shaida kowa da irin manƙaba tasa, wanda shine asasin littattafan da aka rubuta, wato ɓangarorin littattafan sunna da suka yi magana akan wato almanaqib, kutubul manaqib, manaqibul muhajirin, kamar yadda Imam al-Bukhari bayan yayi fada'ilus sahaba yayi manaqibul muhajirin, sannan yayi manaqibul ansar, wato kyawawan sifofi na nagartar al-muhajirin da na nagartar al-ansar. Shi dai na Abubakar radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani, babu abinda ya kai, babu wani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu a kansa kamar yadda ya faɗa akan Abubakar. Lokacin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo akan mimbari ya ce Allah ya ba mu wani bawa nasa zaɓi tsakanin abin da yake wajensa da kuma rayuwa a duniya. Sai ce sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Sai sahabbai suka ce, me ya samu wannan dattijon? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah ya ba mu wani bawa nasa zaɓi, zai yi ta kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashi Sayyidina Abubakar, ya ce wallahi ba wanda ya yi min kyauta, ya yi min ni'ima da ya cancanta in gori ne ya yi min gori irin Abubakar a cikin wato abokantakarsa, kasancewarsa tare da ni, da kuma a cikin dukiyarsa.
Yace da a duniya zan riƙi badaɗi, zan riƙi badaɗi, wato mai keɓancacciyar soyayya, da zan riƙi wani a cikin mutanen duniya, da Abubakar zan riƙa. Amma ni Khalilur Rahman, ni badaɗin Allah ne Ar-Rahman. Sannan ya ce duk wata ƙofa da take bullowa cikin masallaci a toshe ta, sai ƙofar Sayyidina Abubakar. Domin kun san yadda sahabbai suke masallaci a gidajensu, garin masallaci haɗe yake da gidajensu. Ba kamar mu ba ne nan a ce akwai haraba. Garin masallacin kawai cigowa mutum zai cikin masallaci. Saboda haka har a lokacin ma idan suka yi janaba, in babu ruwa a gida, hankalinsu yana tashi, ta za su shiga cikin masallaci? To sai da aka saukar da illa abiri sabilin hatta taghtasilu, sai dai masu ƙetare masallaci. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili. Wato kada ku shigo cikin masallaci, kada ku halartu, kada ku zo wajen sallah alhali kuna cikin maye, kada kuma ku shigo cikin masallaci kuna cikin janaba, sai dai in za ku ƙetare hanya ne. To ƙetarewar shine saboda ƙofar su tana cikin masallaci, in suka fito za su je su ɗebo ruwa, suna da janaba, in aka ce ba za su shiga ba, to ta za su yi wanka don babu ruwa a gida? Ba kamar mu ba ne yanzu da ake da ruwa ko da rijiyoyi a gida, su sai an fita. To duk haka suke da ƙofofi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe ƙofar kowa sai ƙofar Sayyidina Abubakar. Sai da ya zamanto wannan a ƙarshen rayuwarsa ne, sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen rayuwarsa ne, bayan hajjatul wada ne aka yi wannan. Saboda haka sai da ya zamanto ƙofar kawai da ta yi saura daga ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake fitowa daga gidan matansa, sai kuma ƙofar da take fitowa daga akasanta. Kun ga yanzu a harami, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akwai Babu Siddiq ba? Daga Babu Salam sai Babu Siddiq. To ainihin ce jihar gidan Sayyidina Abubakar. Saboda
Tana hannun gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake ba dole ko da kuke yanzu ba ne. Tunda ai haddin masallacin ai daga ciki yake, daidai da
mutanen Turkiya ɗin shine haddinsa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ƙofar take. To amma daura a muhazatinta, in ka miƙe inda yanzu yake da Babu Siddiq, shine saitin inda gidan Sayyidina Abubakar yake da ƙofar da yake shigowa cikin masallaci. To wannan a shaida ce akan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Sayyidina Abubakar da ita, cewa ya kai matsayi wanda babu wanda ya kai shi a cikin sahabbansa, kuma shi yasa ne ma aka keɓance shi da cewa shine as-Siddiq, wato mai isa matuƙa wajen gaskata annabawa. Ya faɗa lokacin da ya hau kan dutsen Uhud, da shi da Abubakar da Umar da Usman, dutsen Uhud ya yi girgiza, sai ya ce masa: "Uskun ya Uhud, ka nutsu ya kai dutsen Uhud, ba wani ne a kanka ba illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan," ce annabi da siddiqi da shahidai guda biyu, da shahidai guda biyu su ne Sayyidina Umar da Usman. Kuma dukkaninsu abin da ya faru gare su din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, shahada suka yi. Shi kuma Sayyidina Abubakar akan katifa, akan gadansa ya rasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kamar yadda ya rasu shi ma akan gadansa. Saboda haka amma ya keɓe, ya ambace shi da as-Siddiq, as-Siddiq wato mai isa matuƙa wajen gaskata annabawa. Haka nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya nuna irin matsayinsa da irin yadda nagartarsa take, da kan cewa da zai bi hanya, shaidan zai guji wannan hanyar. To shi yasa kun ga waɗanda suke kin Sayyidina Umar, ai kai ka san waliyan waye ko? Shaidan gudun sa yake. Saboda haka masu gudun Sayyidina Umar, masu zagin sa, waliyan waye? To haka nan aka zo Sayyidina Usman radiyallahu anhu, shi ma ya keɓance shi da ambato, ya ce duk abin da Usman ya yi bayan yau, ranar yaƙin, ranar da za ta fi yaƙin Tabuk, ma zarra Usman ma fa'ala ba'da, duk abin da ya yi bayan yau ba zai cuce shi ba, ba zai cuci da komai ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗan wannan ka'idar wajen dukkan mai karatun tarihin sahabbai.
Cewa lalle ya fahimci wata ka'ida, ka'idodi ne guda 10 masu tsada ya faɗe su a cikin Minhajus Sunna. Daga ciki ya ce akwai abubuwa da mutum zai yi a farkon addini, a farkon musulunci, kyawawan ayyuka sabiƙa marigaya da suka riga, wanda wannan aikin duk abin da ya daga baya ba zai cuce shi ba. Shi ne buga misali da kamar Sayyidina Usman, kamar ahlu Badr, wanda suka je yaƙin Badr, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, saboda Hatib ibn Abi Balta'a ya saki asirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya so ya sare masa wuya saboda ganin girman abin da ya yi. Yace a'a ya Umar, Allah fa ya dubi wanda suka yi yaƙin Badar ya ce ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku. Saboda haka ko da za ka ga abubuwa, tunda sahabbai ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne, suna da sifa ta bashariya da rauninsu irin na 'yan adam, ba a ce ma'asumai ba ne. To amma duk abin da zai zo daga baya dangane da abin da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alherinsa ya mamaye dukkan wani abu da zai zo daga baya. Da irin wannan nasi da muka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin abin da ya faɗa akan Sayyidina Ali, ya ce yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son sa, kuma Allah zai fatahi a hannunsa. Ga abin da ya faɗa kuma akan waɗansu ɗaiɗaikun sahabbai masu yawa kamar su Zaid ibn Thabit, wanda ya faɗi cewar shine yafi kowa sanin irin ilimin gado. Ga Abu Musa al-Ash'ari, wanda Abu Musa al-Ash'ari ya ce an baka zaƙin murya irin zaƙin muryar Annabi Dawud. Ya ce ya Rasulullah, da na san kana sauraron karatun, ai da na daɗa ƙawata shi ma fiye da yanda da na rera shi da zaƙin murya fiye da yadda kai. Ga Mu'adh ibn Jabal da ya kama hannunsa, ya kama hannunsa. Mu'adh ibn Jabal saurayi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saurayi ne, bai kai shekara 30 ba, tunda ya rasu ya da shekara 36, ya rasu yana shekara 36 a shekara ta 18 bayan hijira, shekara 8 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shekara irin 28. Ya kama hannunsa ya ce ina son ka ya Mu'adh, ya Mu'adh, inni la uhibbu, wallahi ina son ka ya Mu'adh. Ya subhanallah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya ce wallahi ina son ka ya Mu'adh. To waɗannan fa in kuka kula, abinda za ku kula, Allah ya zaɓi waɗannan mutane don su zamanto wanda su za su yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su za su yi sallah a bayansa, su za su yi, su ne waɗanda zai ce a ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, su ce amin, mala'iku su ce amin. Shi ne bai faɗa yace ihdinas siratal mustaqim. Wa ya samu wannan? Wa ya samu wannan in ba su ba? Shi ne zai ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa, su ce duka baki ɗayansu rabbana wa lakal hamd. Allah ya ji su. Wannan kaɗai mata ishe su shaida. Shi yasa Abdullahi bin Umar yake cewa tsaye mutum ya ɗayan su ya tsaya makamin da ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na sa'a ɗaya ya fi ibada ɗaya daga cikin rayuwarsa baki ɗaya. To sannan kuma ka duba irin abin da ya faɗa akan mata, irin abin da ya faɗa akan Ubay ibn Ka'ab. Ya kama hannun Ubay ya ce ya Ubay, Allah ya umarce ni in karanta maka suratul Bayyina. Ya ce ya Rasulullah, Allah ya ambace ni da sunana. Ya ce Allah ya ambace ka da sunanka. Ubay yayi kuka, yayi kuka. Allah gabaki ɗayansa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta ma Ubay suratul Bayyina. A cikin sahabbai aka samu waɗanda suka sami irin wannan. To irin waɗannan shaida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai tuli suke. A shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu koyaushe yake nanatawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana mai yarda da aminci da su, yana mai yarda da amincewa da su, ya yarda ya amince da su.
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi nassi akan cewa radiyallahu anhu wa radu anhu, ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Haka a mutum musulmi ya yi zurfin tunani akan wannan hadisin na Anas ibn Malik na kallon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai na ƙarshe suna sallar asuba ranar Litinin din da ya bar duniya, yanda ya kalle su ya yi murmushi, suka ga fuskarsa kamar wata, yana nuna yarda da amincewa akan ya rene su, ya bar su akan turba kyakkyawa. Idan ba su zamanto nagartattu ba, wai zai zamanto nagartattu? Tunda ne nagartarsu ai natijar tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya kai shi tarbiyya? Akwai malami kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai mai tarbiyya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine fa ya ce ma Allah, "Allahumma hal ballagh?" Allah, na isar? Suka ce, "Nashhadu annaka qad ballaghta wa nasahta wa addayt." Yace, "Allahumma shahad." Ya daga hannunsa ya kalle su ya ce, "Allahumma shahad, Allah ke shaida." Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan mission din, yayi wannan aikin na isarwa, ya ce, "Allah kai shaida na isar." To ta yaya za a yi a ce ya waɗannan ba nagartattu ba ne? Su waye za su zamanto nagartattu in dai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyanta, ya horar da su, ya koya musu, ba zamanto nagartattu ba? To ai babu wanda ya zamanto nagartacce a duniya.